من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. A yau 25 ga watan Ramadan, hijira na 1445. A yau mun yi babban bako duk da ranar rufewa ne da 47 da 45 dai hijira da 45 gwarai. Yau in kun kula muna tare da babban bako Alaramma gangaren, kuma abokin karatu ko da yaushe, shekara kaman 10 ina ga a irin wannan lokaci muna garin Bayelsa da shi. A yadda muke zama muna karatu a birnin Inaguwa, ina ga haka ne Alaramma, shekara kusan 10 kenan. To kuma yau gashi ya sake sharrafa ni da ziyara. Muna addu'a wannan zumunci ya ɗore har zuwa Idarus Salam. Allah ya saka mu alarama, kuma gashi ya sharrafa mu da ayoyi na Alkur'ani mai girma tun daga kan aya ta 89 har zuwa ƙarshe cikin Suratul Anbiya. Muna addu'a Allah duk wani irin lada da kake ba bayansa ka ba mu. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa taqatta'u, a baya mun karanta inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wa'annan al'ummomi da muka ambata a baya, al'umma ce wacce take wahida, muka kawo maganan su Albagawi da sauran mufassirun da cewa ita ce ummatu tauhid, domin duk annabawa an turo su akan me? Tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Annabawa ɗaya ɗayansu mun turo su ba don komai ba sai dan su kira zuwa ga bautan Allah ɗaya ɗayansa, sa'annan kuma a nisanci gumaka. To kowa ya zo a kiran da yake nan akan tauhidi, dinin tauhid. Sa'annan kuma Ubangiji ya ci gaba da cewa wa taqatta'u amrahum bainahum.
وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Ubangiji ya ce wa taqatta'u amrahum bainahum, ai wa tafarraqu bainahum, wato gaba ɗaya bayan wancan al'umma sun shuɗe sai ya zama kuma domin sun riga sun tafi. Shi yasa a cikin Suratul Baqara ya ce tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Al'ummomi da muka ambata a baya, tilka ummatun qad khalat, wato al'umma ce wanda ta riga ta shuɗe, abinda ta aikata nata ne iyakanta. Shi yasa na kawo muku wani littafi na ce da almajirai da malamai za su koma ga littafin zai ba su tasiri wajen karatu. Shine littafin Al'umam min Umamil Madiya, wato al'ummomi da suka rigaya. Mujalladin littafin ni tunda nake ban taɓa ganin mujalladat mai yawan shi ba, domin littattafan malam ne. Ina ganin an ajiye mujalladat ɗin shi zai taɓo sama sabila da yawan mujalladat ɗin. Wato duk wata al'umma bai batta ba sanda ya kawo ta. Shi yasa na tafsirin da ya gabata na ce muku musamman ku duba babu annashawa a ciki idan ina karanta kisan Annabi Uzair, wato ƙarƙashin wannan aya aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha na Annabi Uzair. In kana karantawa ƙarƙashin wannan tafsir, wannan littafi na Al'umam min Umamil Madiya, akwai fa'idoji sosai. To dan haka wa taqatta'u amrahum bainahum. Sa'annan kuma mu da muka zo daga baya kuma aka samu saɓani wanda na Yahudawa da Nasara suka kakkasa addinin.
Bainahum, kuma kullun ilaina raji'un, dukansu kuma gare mu da su kawo, ba don komai ba, sabila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa da su rabu 73 da Nasara, amma babu wanda suke dinin naja ko alfirqatun najiya sai dinin da yake kai zuwa dinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban mu akan shi da shi da sahabbansa. Shi yasa ko da yaushe Annabi ya riga ya ɗore mu da wani abu wanda wato in mun bi shi shine mahajjatul bayda, wato ba za mu taɓa kaucewa ba. Shine ya ce lailuha kanahariha, wato daranta kamar rananta yake, a miƙe take kamar madara farasol. Shi yasa yake cewa ma taraktu shay'an, ban bar wani abu ba, yuqarribukum ila aljanna, wanda zai kusanto da ku aljanna, illa amartukum bi, sai da na umarce ku shi. Sa'annan kuma ma taraktu shay'an, ban bar wani abu ba kuma yufidukum anil janna illa nahaitukum anhu, ban bar wani abu wanda zai nesanta ku ga aljanna ba kuma sanda na hane ku barinsa. Sai ka je ka duba menene Annabi ya hane mu da shi. Farko wasiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Irbad yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin aghdu alaiha bin nawajis. Wato ina muku wasilci, wato ku bi sunna na da na bar muku, shine Alkur'ani da hadisi da sunnan khalifofina masu shiyarwa, Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, Ali al-Abu al-Hasanain, Usman adh-Dhunnurain. To kaga wa'annan su ne al-mahdiyyin min ba'di, wato hanyoyi wa'anda suke shiryewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace aghdu alaiha bin nawajis, ya ce ku gatse ta da cinyoyinku, wato gatse ta da cinyoyin shi, duk abin da ka saka a cinyoyinka kaga ƙwace shi yana da wahala. To in mun sa addini muka matse shi a cinyoyin mu, barin mu addini zai mana wahala sosai, domin mun mai riko wanda ba za mu wahala ba. Shi yasa duk wani abu da wa'annan khulafa'ur rashidin din ba su zo da shi ba, ba su yi ba, to Annabi bai ba mu lasisin yin sa ba, domin su ba su san shi ba, mu a yau ba mu da lasisin sanin sa. Dan haka addini shine mai Annabi ya zo da shi, mai sabon shi suka karantar akai. Ba da zan yi in yi tsalle in fahimci addini sai ta hanyar wa'annan mutanen. Babu kuma yadda zan yi in fahimci addini in ba abin da suka karantar da mu ba na daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin abubuwa da gwagwarmaya, domin su suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka zauna da shi. Wa fi abwabihim nazala alkitabu, wato a kofofin su aka saukar da Alkur'ani, babu irin abin da ba su sani ba. In muka bar su to lallai mun kauce ma hanya. Don haka mu bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riga ya mana matashiya, shi yasa ya ce a wani hadisi da yake faɗan falalan sahabbansa, ya ce fa bi hubbi ahabbukum fa bi bughdi abgadukum. Ya ce da san su da so na ake son ku, da ƙina ake ƙin ku. Wato duk wanda kaga yana son mai addini to Annabi yake so, duk wanda kaga yana ƙin mai addini to Annabi yake ƙi, domin ba wani sabon abu ba ne. Allah ji kamala yake cewa la jadida tahta shams, babu wani abu sabo ƙarƙashin ƙasa ko ƙarƙashin wata. Duk wani abu da kaga ana yi yau an yi shi farau ne. Duk wanda zai zo ya ce maka bai san iyalan Annabi, bai san kazan Annabi, kuma ya ce yana son Annabi, wannan ƙarya ne. Domin duk wanda ya so ɗa dole ya so uwarsa, duk wanda ya so uwa to dole ya so ɗanta. To don haka wa'annan mutane su muke gwada addininmu da su, da su muke gane mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba. Idan mun ga ba mu yi abin da suke yi ba, to lallai ne wannan abu mu bashi, ba addini ba ne. Shi yasa suka ba da rayuwarsu har mu ne yau muka iske muka samu wannan addini. Da ba su ba da rayuwarsu ba, da mu ne ba mu samu wannan addini ba. Ku je da suka ba da gangan jikinsu har ya zama muka samu ƙarfan min dini, muka samu wani gefe na addini. Kana gada ba su ba da dama ba ko ba su tsaya sun koyar ba, za mu samu wannan addini? Ku je da suka ba da gurin baya, ku je yadda suka ba da jikinsu wajen neman ilimi, da yadda za mu fahimci ilimi, da yadda ilimi ya zo mana. In kun tuna Rabi'atu Ra'ayi, Rabi'atu Farruq yana cewa sami'na ashyakhana yaquluna innal ilma la yu'tika ba'dahu illa idza a'taytahu nafsaka kullah. Ilimi baya baka kansa ko rabin kansa, wani gefe nashi, sai in har kai ka bashi mene gangan jikinka gaba ɗaya ko rayuwarka gaba ɗaya. Ba zai yiwu in zo ina neman ilimi ba amma kuma ya zama a haɗa gudu da susa ɗuwaiwai.
Ba zai yiwu ba. Bi ma'ana gashi ina son addini amma kuma idona yana neman kwaɗayin duniya. Shin zai yiwu? Lallai addinin ba zai yiwu ba, domin ba a haɗawa. To shi yasa dole ne he ka ba da rayuwarka gaba ɗaya wajen fahimtar me manzon Allah ya zo da shi. A nan ilimi, in an ce ilimi shine ma'arifatu la wa ma'arifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, shine sanin Allah subhanahu wata'ala da sanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar ya zo a cikin al-usul thalatha. To kaga a sai sanin Allah da manzansa shine ilimi. Shi yasa ya ce innal ilma la yu'tika ba'dahu illa iza a'taytahu nafsaka kullu. Ilimi baya baka kansa sai in har kai ka bashi gangan jikinka duka, sai baka wani gefe nashi. Dan haka suka kwana suna karantaswa, suka kwana suna karantar da mu addini, har ya zama suka zama sun zama aglabiyan, wato mafi rinjaye a wannan lokaci nasu, har suka sadaukar da rayuwarsu ilimin ya iske mana yau. To dan me mu ba za mu taso mu yi kwaikwaye su ba? To ya zama mun rarraba addinin mu a yau. A wane shi'iyin, wane sufiyin, wane ansaru sunna, wane jama'atu tabligh, wane ahlu sunnati wal jama'a. To dan me ba za mu zo mu tattaru akan firqatun najiya wa hiya al jama'a? Haka Imamu Shatibi ya faɗa, ya ce ai al firqatun najiya hiya al jama'a, wato wa'annan wanda annabi ya kira su jama'a su ne wato firqatun najiya, wanda annabi yake neman cewa su kadai za su shiga aljanna. Dan me yasa ba ba? Shine koyarwar annabi ƙarƙashin Qur'ani da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana da'watu salafiyina as-salihin, wato kira da magabata suka yi wa'inda suke salihai. In mun ce salafiyin muna magana ne akan sabon annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Ba a'a mu ce salafiyun muna tunanin muna hango ma kanmu a'a wani mutum a yau ko a jiya. A'a, muna maka maganan wanda suka ga shekaran jiyan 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 can. Domin manzon Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sabban annabi, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, wannan qurunus thalatha din su ne mafi darajan salafiya a rayuwar ƙasa. Shi yasa duk wata da'awa da ba ta salafiya ba hayaniya ne. Ko da kuke ji ana izalatul bid'a wa iqamatu sunna, Allah ya ji kan malam ya ce aka tambaye shi wannan ƙungiya akan wace da'awa take kira, ya ce da'watu salafiyya, ya ce ƙarƙashin karantarwar Qur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da kaga ya saba to ba da'awar salafiyya bace, ba da'awar salafiyya ba ne, kuma ba da'awar sunna ba ne, ba da'awar jama'atu Izalatul Biɗa wa iqamatus sunna ba ne. Domin izala ba ta danganuwa zuwa ga shakhsiya, tana danganuwa direct zuwa ga me? Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idan ka yi aiki duk nisanka kai ne ɗan izala. Idan baka yi aiki ba duk kusanka ka fi kowa nisa, kai ne ka saba ma da'awar izala. Abin buga misali shine in kun kula Sheikh Ibn Abdul Wahhab mun yi zamani da shi ba mu yi ba, amma yau idan muka yi kira a yadda ya yi kira ƙarshen Kur'ani da hadisi sai a ce ba wahabi. Sabila da me? Uwa al-islamiyya, da'awar ta riga ta zo ɗaya. Idan kun duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lokacin da'awar mu ɗaya ne, da'awar mu ba ɗaya ba, lokacin mu ba ɗaya ba. Kai hasali ma mu malikiyun ne, shi kuma abin nan ne, ina tsammanin abin nan ne Hanabil ne, ina ga ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To amma kaga duk da haka, amma da yake ummata wahida ne, addinin tauhid, sai ya zama ana kwatanta mu duk wanda ya bi karantaswa irin nasa sai a ce ya bi karantaswan ɗan Harrani ko ɗan Taimiyya. Ba don komai ba, sabila da irin gwagwarmayan da ya yi wajen yada addinin musulunci. Wato ya rayu cikin rashi kuma da kunci na ya gidan yari, har ta kai da bai yi aure ba, sabila da musgunawa na addini, har ta kai shi bai yi aure ba, a haka ya mutu bai yi aure ba. To kaga a sai wasu ne suka ba da jikinsu har mu addinin ya iske mana. Inda ba su ba da jikinsu ba, da mu a yau ba za mu same su ba. Shi yasa ko da yaushe manzon Allah yana nuna mana mu bi hanyar waɗannan salafus salihin, su ne sahabbansa. Duk wanda ya kauce masahabbai to ya kauce Shadda ila nar, wato ya kauce zuwa ga hanya na wuta. Shi yasa daga cikin burin wanda yake bin bid'a shine damuwarsa ku dawo ku zama ɗaya. Kamar Yahudawa, su ba su ki ku zama irinsu ba, ku dawo ba ku bautan Allah, ku dawo hayaniya. To shi yasa addinin musulunci annabi yayi tiraku, idan mun tsaya kan shi za mu samu naja, idan ba mu tsaya kan shi ba to fala yalumanna illa nafsi ko nafsa, kada mu zargi kowa, mu zargi kanmu. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kenan. Shi yasa yana daga cikin al'ummomi na alkhairi idan sun wuce sai a zo a samu ba za a samu ba. Haka ɗaya daga cikin magabata ya faɗa, ya ce duk yadda kuke ganin muni na, idan ba na nan sai kun ce lokaci na ya fi nawa ne, ko ba haka ba? Shehu Usman bin Fodiyo lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, Abdullahi Gwandu da ya zo, Abdullahi sai aka hana shi shiga garin Sokoto, aka hana, aka kulle, aka ce ba zai shiga ba. Ya ce wa khuliftu fil akhlaf ahlul akhazibi, ya ce Aisha an bani a baya, wato al'umma wadda take al'umma na ƙarya, bi ma'ana al'umma na gaskiya ta tafi. Wa dakhiluhum la budda an yatanajjasa wa fariduhum la budda an yatafarrada. Yace idan na shige su zan zama mutanajjis, wato zan zama dumu-dumu contaminated, bi ma'ana zan zama najasa. Idan kuma na ware na ce ba ruwana da su in, to zan zama kuma mufarrid, wato zan zama ni ɗaya. To har ya gwammace ya shiga ya zama dumu-dumu contaminated, sabila da me? Sabila da baka iya gyara mutane sai in ka shiga cikin su. Sabila da me? Wacce al'umma ta tafi, wannan wanda za ta zo kuma sai ta zama kuma gurɓatacciya. Wa taqta'u amrahum bainahum, ay yumayyiz, yana mayyaza wannan al'umman mu da wancan al'umma da suka gabata, shine al'ummomin da muka ambato muku daga baya. Wato da za ku duba wannan littafi al'umman min umamil madiya, yadda yake fayyace abubuwan, za ga kaman an ɗauko ilimi ne ana baka kai tsaye ba tare da wani abu ba. Da haka mu koma ga karatu. Ba a karatu a cikin sanyi ko ba a da'awa da rashin karatu. Ba wani abu ya sa muka zama aglabiyan ba akan abokan adawan mu sai illa ilimi da bin ilimi da mutaba'ar gaskiya. Duk lokacin da kake gan gaskiya ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar mai ƙarya ta ƙare, ko da baka da yawa. Domin daga baya ka zama qad asbaha umma, zaka zama al'umma. In dai kana kira akan gaskiya to zaka zama al'umma. Muna karanta tarihin magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo shi ɗaya yana karantarwa, yana karantarwa shi ɗaya, a jefe shi a Taif, a jefe shi a gindin Kaba, kai har Tufail ya ce la'ilanna fi khalami wa huwa daula wa tahtahu rawda. Basara ke ne ya zo zai wuce, aka ce mai in ka je maka zaka haɗu da wani Muhammad yana kira, to kada ka saurare shi a gindin Kaba. Hanya ta biyo da shi ya wuce, hanya ya sake biyo da shi ya wuce, sanda ya yi so uku. Na ukun da ya zo ya ce kai, ya za a yi ina sarki mai iko wani na ƙasa da ni ya bani umarni? Ya ce kai, sai na tsaya na saurari wannan bawan Allah. Da ya saurari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ya gane gaskiya ne ba a so. Daga nan ya karɓi musulunci. To shi yasa sauraron mai faɗin gaskiya, Allah yana kawo imani da shirya sosai ga mai sauraron. Shi yasa in ana hayaniya ba a da'awa, sabila da ba a fahimta, ba za a fahimta ba. Shi yasa mai da'awa baya son hayaniya, baya son faɗa. Shi yasa ko da rikici da ake nan ai ba ma so, bai yasa? Sabila da ba za a fahimci kira zuwa ga Qur'ani da Sunna ba. Wallahi da gwamnati ta san cewa idan an riƙe sunna ana samun ci gaba, to da za su bi sunnan manzon Allah, kitabu wa sunna, ko da ba su bin addinin, da za su riƙe domin zaman lafiya zai kawo musu, domin zaman lafiya zai kawo musu. Amma rashin sani sai zama kowa na faɗa da abin. In abin ya zo sai ga mutum ya nuna ka zama extremist, wato mai tsautsaurarn ra'ayi, wanda ka riƙe addini baka wasa da sallah, ko da yaushe ana ganin ka a wajen sallah da sauransu.
To ka zama mai tsautsaron ra'ayi sabida daga me? Ka zama mai addini. Amma kuma su ba sani ba, Muhammadur Rasulullah allazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake tare da shi dole ya zama yana da tsanani akan kafirci, domin tsananin shi yake kyamatar mai kafirci. Ba ka samun mutum ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuna al-kafir, yana son wanda ya saba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Ba ka samun mai soyayya ga addinin Allah ko mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so koko daga cikin al'umma tana son wanda ya saba ma Allah ta wajen kafirci, ko da makusantan shi ne kai, ko da iyayenka ne, zaka samu baka son su. Sabila da me? Sabila da sun ki Allah ka kyamace su, sabila da sun ki Annabi ka kyamace su. Shi yasa duk rayuwar mu muka ɗauka muka ba addini, duk rayuwar mu muka ɗauka muka ba masoya addini. Shi yasa soyayyar mu ga masu addini ba yau yake ba, ba jiya yake ba, a sai tarihi ne mai dogon zamani. Ta yiwu ku ga muna son iyayenmu, ba wai muna son su dan kadai sun haife mu a matsayin ƴaƴa ba. Zaka ji kana son mahaifinka dan ya haife ka, zaka ji kana son mahaifiyarka dan ta haife ka, amma muna ƙarfafa soyayyansu ba dan komai ba, sabila da sun bi Allah sun bi Annabi, wajibi ne mu ma mu bi su mu so su. Shi yasa ko da yaushe za ku ga alkhairin iyayenmu ba ma gushewa muna faɗa ko da yaushe. Sawa'un ko da zaka ce muna yaban iyayenmu, za mu yabe su sabila da me? Ba mu taso mun same su da wani abu ba illa soyayyan su ga Allah da manzan Allah. Duniya ma ta yabe su, duniya ta yabe su, ta yaba aikin su, wanda sun rayu cikin rayuwa ne mai inganci, ba su taɓa jin daɗi ba domin ɗaukaka addinin Allah. Lokacin da za su ji daɗi sai cuta ya shige su, cutar kuma da ita suka raka har lahira. Kusan rayuwar Sheikh kafin ya rasu, za ka ga ko karatu yake ko gilashi ya riƙe, za ga hannun shi na rawa haka, hannun na rawa sabila da me? Sabila da ciwo ya riga ya shiga. To wannan gudunmawa da suka ba mu addini, kuna nufin abin mancewa ne? Ba abin mancewa ba ne, ba abin mancewa ne. To don haka ku ƙaunaci masu addini, kada ku ƙaunaci marasa addini. Wannan shi yasa za ku ga a yaushe muna kiransu, muna musu fatan alkhairi, tsakaninmu da su addu'a na alkhairi. Kuma duk wani alkhairi sabila da sun shirya alkhairi mu a yau muka samu, domin mun riga mun sani inna Allah la yudi'u ajra muhsinin, Allah ba zai taba tauye wato alkhairin da suka yi a baya ba. Mu ma ne muna addu'a mu zama mun gina ma 'ya'yanmu. Shi yasa ko da yaushe abin yana sa ni kwalla in ga yadda iyayenmu suka sama mana mutunci, ina ma mu ma mu sama ma 'ya'yanmu mutunci. Ta yaya za mu yi mu sama ma 'ya'yanmu wannan mutuncin? Sun riga sun share mana hanya, ana girmama mu, ana martaba mu, ana son mu ba don komai sabila da addini, ana son mu ba don komai sabila da iyayenmu masu addini ne. Wani ya rawa a kasuwa bare dan makaɗi, za ka ji kana son wani sabila da baban shi lalatacce ne. To ina ga wanda kuma baban shi shiryayye ne, wanne ya fi dacewa ka so shi? Wanda baban shi shiryayye ne, sabila da ya ɗora ka kan saƙafa islamiyya, saƙafa diniya, saƙafa Tauhidiyya. Da haka ku so Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya buɗe muku duk wata ƙofa ta rahama da za ta zo. Ko da yaushe muna kira kitabu wa sunna, a zo a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ɗayansa, kada a haɗa shi da wani sai wani ya zage ka. Ka tuna fa su, kamar yadda muka ambata a baya, jihadin da suka yi sun tunkari wanda bai san musulunci bai zama musulmi. Mu kuma nan galibi wanda muke da'awa a kai a zo a fahimci addini, zaka samu ƴan uwanmu ne suna riƙe da Qur'ani jumlatan, sun rungume, ba sa duba me ke ciki. Mu kuma muna riƙe da Qur'ani juz'iyyat, yanki yanki, domin mu fahimce shi. Su sun rungume, ba sa duba me ke ciki. Iyaka tsakaninmu da su mun ce Qur'anin nan da ka riƙe shi jumlatan a haɗe, baka buɗe shi ba, ka buɗe shi ka karanta shi juz'an juz'an, yanki yanki, sai ya ɗauki dutse yana jifanka. To ka kwatanta shi da wanda ya fahimci addini a wancan lokacin, ko kuma annabawa da sahabbai da suka fahimci wanda bai san addini ba a yau? Ba za ka haɗa shi ba. A sai mu nan ƙarashe muka samu, muna ɗaga murya ne ta inda za mu iya ɗagawa, muna ɗaga murya ne ta inda muryar mu zai iya zuwa. Don haka dole ne mu bi addini in har muna son zaman lafiya. Wa'annan abubuwan da suka mana, shi yasa ba za mu gushe ba muna musu fatan alkhairi tsakaninmu da su, fatan alkhairi tsakaninmu da su, nufi na alkhairi. Dan haka wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un. Dan haka duk wa'annan al'ummomi gare mu suke komowa, gare mu suke dawowa su taru, ba don komai ba, sabila da Allah shine mene, shine jami'un nasi yawma la raiba fihi. Allah shine zai hada mutane a ranar da babu kokonto cikin ta. Dan haka duk zai hada da al'umma ta gari da al'umma wacce ba mai ba, ba ta gari ba. Aya ta gaba laramma.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'i. Wato faman ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aikata daga abubuwa na alkhairi, min as-salihat wanda yake alhasanat, wanda yake wa'anda annabi da Allah suka mana umarni, annabi ya koyar da mu shi, min as-salihati fa huwa mu'minun, ko wa huwa mu'minun, a nan mutum kuma ya zama mumini. To kaga a sai baka zama cikin muminai sai idan kana mutaba'ar abubuwa shiriyar Allah subhanahu wata'ala sau da kafa, kana bibiyan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Abin da bai zo maka ba dole ka nemi sani, abin da kuma ka sani dole ka ɗabbaka shi, domin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya. Abin da ka ji a bakina a sai ya waje baka idda shi, sawa'un a gidanka ne ko a waje ga al'umma. A gidanka dole ne, a waje, a shagonka, a kasuwa. Annabi ya riga ya baka wannan magana, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukanku an baku kiwo ne, masu kiwo ne, kuma an baku kiwo, kuma Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya baku. Dan haka dole ka idda abin da ka sani, shi yasa kuma ka nemi ilimi kafin ka idda wannan abubuwan. Ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam takum ta'rifuni fa kaifa ta'budun. Hadisul qudsi Allah yake cewa ka sanni kafin ka bautata min, domin in baka sanni ba ta yaya zaka bautata min? Ba zai yi in bauta maka ba a matsala ta cewa me ban san ka ba. Wannan yana daga cikin wato dulmiya kai, ba da za yi Allah ya karɓa aikin mutum ba tare da ya san Allah ba, domin baka san shi ba ba za ka iya bautan shi ba. Sani ko shine ta hanyar manzansa. Babu wanda ya karantar da mu mai manzan ya faɗa sai sahabbansa, babu wanda ya fahimtar da mu mai sahabbai suka faɗa sai malamai magabata, su ne mai al-imamul mazahib wanda suka yi muwafaka zuwa ga Qur'ani da hadisi. Ina ce mazahib wa'annan guda hudun nan, Abu Hanifa, Malik bin Anas, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, wa'annan su ne al-imamul mazhaba wanda aka yi ittifaƙin cewa suna kan Qur'ani da Sunna. Domin mazahib suna da yawa, domin akwai Zaidiya, akwai Ja'fariya, akwai Laisiya da sauransu. To wa'annan galibi yawancinsu suna alaka da Shi'a. Don haka amma wanda aka yi ittifaki ahlus sunna shine wa'annan guda hudun, su ne mazahib wanda suke masu shirya zuwa nan. In ba su ba to zaka je ka fada cikin wani damuwa ne. Yanzu ka duba abin da Lais yake faɗa, yake cewa la takun min Malikin wala min Shafi'in wala min Hanabil wala min Ahmad. Yace sakus min haisu aka zo. Yace za mu ɗauko daga inda wayannan mutanen su ma suka ɗauko. To kaga daga cikin maganan akwai nau'i na me? Na ta'addanci. Domin me nau'i na ta'addanci? Shine za a tsallake iyaka. Duk wanda ya ce zai ɗauki addini daga inda wayannan suka so, ta yiwu su sun ga sabon annabi. Daga cikin saƙon da suka yi karatu a wajen wanda suka ga sabon annabi. Yanzu in ka ɗauki malamin su Imamu na Malik, Malik bin Anas, in ka ɗauki Abu Hanifa, shi ma na ganin kamar ya ga wani sahabi cikin sabon annabi. In ka ɗauki malamin su Rabi'atul Ra'ayi, ya yi karatu a wajen Anas bin Malik. Anas bin Malik shine kusan sahabi na ƙarshe a rayuwar annabi, a rayuwar sahabbai. Kaga yayi karatu a wajen shi. Kaga sai sun samu wani tasiri na daga sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi yasa ƙurunin su, karnin su ya zama abdalul qurun, wato mafi alkhairi daga wayannan abubuwa. To shi yasa wayannan mazahib aka ba su lasisi na faɗan duk wani abu da suke so, duk da zaka samu maganar su kowa yana cewa iza sahha alhadith fa huwa mashabi. Wannan ya ce kamar Imamu na Malik ibn Anas yake cewa duk abin da kuka ga daidai ku ɗauka, duk abin usibu wa uqti'u fa khudhu kullama khalafa alkitabi was sunna wa khalafa alkitabi was sunna watruku ma khalafa alkitabi was sunna kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu illa sahiba hadha alkabr. Yace dukkan mu masu kuskure ne, in abin da kuka gani mun yayi daidai da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, abin da kuka ya saba ku rabu da shi, domin babu yin daidai sai ma'aboci wannan kabarin shi kadai yake daidai, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kun ga kamar Imam Bukhari yana daga cikin ɗaliban Imam Shafi'i, yayi mafarki cewa yana bacci haka zufa na kwararo mai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana mai fifita. To sai faɗa ma malaminsa shine Imam Shafi'i, ya ce na yi mafarki zufa ya kwararo ni, Annabi yana mun fifita. Sai ya ce za a wa Annabi ƙarya, amma za ka yi ƙoƙarin rage ƙarya. Imamu Shafi'i yake faɗa. To yau Allah kaɗai ya san adadin ƙaryan mutanen Iraki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu mutum ɗaya ya shirya hadisai ya kai 70 duk na ƙarya ne. Akwai wanda ƙiyayye shi da Imamu Shafi'i har hadisi ya shirya wa Imamu Shafi'i ya ce sayatikum rajulun min ba'di ismuhu Idrisu sharrun min Iblisu. Wai Imamu Shafi'i yake kwatanta haka, wai Annabi ya ce akwai wani zai zo muku bayana ismuhu Idrisu sharrun min Iblisu. To wannan duk ƙarairayin mutanen Iraki ne ga Imamu Shafi'i. To kaga Imamu Bukhari da ya zo, ka duba yadda ya gwagwarmaya ya rarrage wannan ƙaryar kamar yadda Imamu Shafi'i ya bashi. Ya ce za ka yi ƙoƙarin rage ƙarairayin mutanen Iraki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba ƙoƙarin da basi ba. To kaga wayannan su ne magabata na me? Na ƙwarai. Amma kar ka jefa kanka kuma a cikin halaka. Shi yasa muka ce in baka san abu ba ka ce baka san shi ba. In za ka karanta ka karantar da abin da ka sani. Yanzu ku duba irin damuwan da muke ciki, mutum sai ya ɗau fatawa ya ce zai yi fatawa, mutum sai ya ce zai yi kuma ba tare da ya sani ba. Sai yana tuna min hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane da zo bayana yastaftuna, wato jahilai daga cikinsu suna yin fatawa. Wannan duk yana daga cikin min alamati sa'a ko ashraqu sa'a, wato kaga jahili na yin fatawa. Mun ga wannan ko ba mu gani ba? Ina kallon social media yayin ga akwai wasu yan bidiya yayin ga suna fatawa akan abin da ba su sani ba, ba don komai ba, Allah kaɗai ya sani, ko don su rikita addinin musulunci ne, ko don su burge, ko don wani manufa ne na ƙiyayya ga addini gare su. Domin ya za ka yi kai fatawa kana ɗan bidi'a? Na farko aƙidar kama ana neman ta saitu kafin ka zo ka ɗau fatawa. Kuma akhtara shay'in fi islam huwa al-fatwa, kama anna akhtara shay'in fi tibb jirahat al-mukh. Aka ce akhtara shay'in fi tibb, a ilimin likita babu abin da ya kai surgery a ƙwaƙwalwa wahala, aiki a ƙwaƙwalwa wahala. To haka a addini babu abin da ya kai yin fatawa wahala. Na sha gaya muku, an tabi Abdullahi bin Amr Fatawa. Ya ce shi fa bai sani ba, a ji a tambayi Abdullahi ibn Mas'ud. Aka je wajen Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce bai sani ba, a ji a tambayi Abdullahi ibn Abbas. Abadila ne fa. Aka je aka tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce a ji a tambayi Abdullahi Ibn Umar. Aka je aka tambayi Abdullahi Ibn Umar, ya ce shi bai sani ba, a je a tambayi Abdullahi ibn Amr. Kaga tambayan sanda ta dawo kan wanda aka fara ma, sabila da tsoronsa an sa abin da ba su sani ba. Kuma ka duba fa, a cikinsu ba wanda bai san annabi ba, ba wanda bai zauna da annabi ba, ba wanda bai rayu da annabi ba. Wa'annan ana kiransu abadila, suna da kira'o'i nasu. To amma ka duba fa, su ne makusanta annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna tsoron yin fatawa. To dan me mu za mu zo a yau mu yi fatawa abin da ba mu sani ba? Domin suka ce fatawa yana nuna cewa kaman wani abu ne wanda yake wato menene, wakilci ne tsakanin Allah da bayinsa, shi yasa ake fatawa. Lokacin da nake kalma wani program a gidan rediyo ana cewa fatawoyinmu, wani dattijon malami, Allah ya saka masa da alkhairi, dattijo ya ce ina sauraron program ɗin, ya ce wallahi abin da ya sa kaga ban kira ba mu kira ka ba mun maka magana, ya ce sabida da baka yi kuskure ba ne. Ya ce wallahi da mun ji ka yi kuskure da ba za mu bakka ba. Ka duba soyayya, sabila da hatsari da yake cikin fatawa. Domin kaga shekaru da yawa kenan, ni inda a yau ne ba zan zauna a kujeran fatawa ba, amma a lokacin kana ji ka dan fahimci karatu ka dawo ya ga jin shuja'a, kana jin wani kwazo na ko me addini da ka shige shi kai tsaye. To amma ladabi na ilimi sai yana nuna mana cewa wannan ba shuja'a ba ne, ba a irin wannan abubuwan. Lallai ka tsaya tunda kana da malamai ga sunan, su ma su je su yi, ka ji daga wajen su. Shi yasa ko tafsirin bana ba mu fara da wuri ba dan komai ba, sabila da ni tsoro na malamanmu da malamansu duk suna yin tafsirin, don haka dan me ba za mu tasirantu da su ba? To ka saka ikhlasi cikin aikinka, ka saka ikhlasi cikin aikinka, insha Allah sai Allah ya taimake ka. Kada ka saka neman shura ko bu'd sin ko neman duniya ko wani abu a cikin aikinka, domin kafin in ka sa haka to kafin addinin ya waɗi sai ka riga addinin faɗuwa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Yau ne insha Allahu muka zo ƙarshen wannan karatu, kuma duk irin lada da Allah yake ba mutane sabila da za mu shiga wayannan kwanaki 5 da za su shiga nan ko kwanaki 4 nan, muna so mu takaita tsakaninmu ko kuma mu tsawaita tsakaninmu ga Ubangijinmu, mu yi ibada sosai. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da za su mu rufe tafsiri, kuma mu saurari malumanmu akan wasu abubuwa da yawa. Allah ramma da ya kawo mana ziyara, Allah ya bashi ladan kawo mana ziyara. Abubuwan da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure ya Allah ya yafe mana. Insha Allah sai shekara mai zuwa za mu ɗora akan abin da muka yi, insha Allah za mu ci gaba. Allah ya nuna mana wannan, Allah ya ja kwanan mu, ya ja kwanan mu cikin alkhairi. Muna addu'a ga mutane da dama wanda suke ba da gudunmawa a irin wayannan karatuttuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.